Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. To, masu sauraro na, ga sabon labari za mu fara. Mai suna Zargina Ake Yi. Written and read by Hasnat, Mom Iman and Ayman. Idan wannan ne karanki na farko na zuwa wannan tasha mai albarka, ki danna mana subscribe, sannan ki like, sannan ki mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Zargina Ake Yi. Littafi na ɗaya. Bismillahirrahmanirrahim. Dear, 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 please ka tashi, ka ji asuba ta yi, ka tashi kai sallah, ka makara fa. Bakinta ta kai daidai saitin kunnen shi, ta fara hura masa iska. Darling, please wake up, asuba ta yi fa. Miƙa yayi tare da salati a bakinsa. Ya ja tsaki. Ba na ce ki daina tashi na idan ina bacci ba? Sorry sweetheart, gani na yi har an tada sallah, but I'm so sorry, ta faɗa tare da kama kunnenta. Shikenan, na haƙura, je ki. Fita ta daga bedroom ɗin. Ɗakin Afra ta shiga, tare da ita ta yi ta da sallah, hakan ya sa bata ce mata komai ba, ta fita. Bedroom ɗin Amra ta shiga, murmushi ta ganin yarinyar rungume da ƙatuwar teddy ɗinta, wadda za su yi kai ɗaya saboda girma. A hankali ta fara shafa mata gashin kanta. Oya, oya, wake up my angel. Ni dai mommy, yau ba zan je school ba, please. Sorry baby na, ki yi haƙuri ki tashi ki sallah, kin ji? Allah mommy, bacci nake ji kawai, yau a ce a bada excuse a school, a ce ban da lafiya. Amra, bana son rigima fa, ki tashi ko? But mommy, shut up. Tashi ta tana turje-turje, ta shiga toilet ta yi alwala. Hijab ta bata ta ce, "Oya, do your prayer and ki wa dad ɗinki addu'a da ni da brothers naki, kin ji?" To mommy. Tashi ta fita, har ta je bakin ƙofa Amra ta ce, "Mommy." Juyowa ta ce, "Na'am sweetheart." I love you. Me too my Amra. Ta fita. A falo ta tarar da Nurain da Annur. Har girgin suke wajen gaishe ta. Mommy, good morning. Morning my kids. Kun tashi lafiya? Lafiya ƙalau mommy. Good. Nurain, a je a yi wanka a yi shirin tafiya school. To mommy. Annur ne ya kwanta akan three-seater. Ah, Annur, kai ba za ka je ka shirya ba? Mom, ni kin san ina da sauri, sai 6:30 zan yi wanka. Ko dai ba za ka yi ba? Wallahi Annur, ban san yaushe za ka koyi tsafta ba. Kana SS3 amma ba ka son wanka. Muryar Amra suka ji daga bayansu. Wallahi mommy, ya Annur baya wanka, jiya ma sai da daddy ya masa faɗa, wai zai daina ce masa babansa. Ya isa Amra, na hana ki faɗar abin da ba a tambaye ki ba ko? Ka tashi ka je ka shirya Annur, kaga za ka sa siblings ɗinka su raina ka ko? Tashi yana gunguni, amma mommy ki daina mun faɗa a gaban su sai su raina ni fa. Ranƙwashewa Amra kai yayi, saura in ƙara ji idan an mun faɗa kina saka baki. Aljana kawai. Lalala ya Annur, ni ce aljana? Wallahi sai na faɗa wa yaya Amra. Da gudu ta tafi bedroom ɗin Amra. Sweetheart, sweetheart, kin ga ya Annur ya dake ni a kaina ko? Sorry sweetheart, stop crying, kin ji? Zan rama miki. Zo mu je na shirya ki mu tafi school ko? But ya Amra rama mun ɗin fa, kar ki damu, za ki ga me zan yi masa. Tafiya suka yi ta shirya ta, ta mata wanka, ta saka mata uniform, ta sa mata turare, yarinyar ta yi kyau sosai. Mommy kuma kicin ta shiga, da sauri ta fere doya ta ɗora ta soya musu, ta dafa tea da ya ji kayan ƙamshi. Haɗaɗɗen pepper soup ɗin kaza ta yi, sai ƙamshi yake tashi. Fridge ta je ta ɗauko meat pie da cake da donut ta sa a oven ta ɗan yi musu warming ɗin shi. Lunch box ɗin Amra da Nurain ta ɗauko ta saka musu a ciki. Ta dawo ta kwashe komai ta kai kan dining. 6:40 yaran gaba ɗaya sun sauko kan dining. Mommy ce ta tashi ta hau upstairs har ya fito daga wanka. Ya shirya cikin coat. Kama ƙafarsa tai za ta ɗaure masa takalmin da ya fara sakawa. Ki bar shi kawai, na gode, ya faɗa a taƙaice. But ka bari in samu wannan ladan dan Allah mijina. Na ce ki bar shi kawai. Miƙewa ta ce, yara suna jiran ka, ka bar su kar su makara. Gani nan zuwa. Fita ce ta koma tararwa ta har sun fara break ɗin. Amra ce ta ce, Mommy, ina Daddy? Gashi nan yanzu zai sauko. Annur ne ya fara duba time. Mommy, ni fa zan tafi driver ya kai ni. Daddy ya ce ya fi son ya kai mu da kanshi ba ta yana samun mu makara fa. Kar ka damu son, yanzu zai sauko. Ƙaran takalminsa ne ya sa suka juya gaba ɗayansu. Amra da Nurain ne suka tafi da gudu suka rungume shi. Daddy, good morning. Murmushi ya yi musu tare da shafa kansu. Morning, my kids. I hope kun tashi lafiya. Yes, Daddy. But ka sa mun makara, muna ta jiran ka tun ɗazu. Amra ta faɗa. Ku yi haƙuri. Daddy ya yi laifi. Mu je kawai. Daddy, kullum fa haka kake cewa mu yi haƙuri, kullum kullum fa. Mommy ce ta ce, haka ne Nurain. Haƙuri yana da kyau ga dukkan wani bawa musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Dukkan mai haƙuri yana tare da Allah, inna Allaha ma'as sabirin. Haka ne Mommy, Allah ya ƙara mana haƙuri. Daddy, mun haƙura, suka faɗa a tare. Murmushi suka yi gaba ɗayansu, sai a lokacin Afra da Annur suka gaishe shi, amsa musu yayi cikin fara'a. Annur, tashi mu tafi, Daddy ya faɗa. But darling, baka yi break ba fa. Na ƙoshi. Ka ƙoshi kuma? A'a, ni dai mijina ba zai zauna da yunwa ba. Ina zuwa. Kicin ta tafi ta ɗauko masa kayan break ɗin da ta haɗa masa a wani haɗaɗɗen basket, don dama ta san haka za ta faru. Love of my life. Ga wannan, idan ka je office sai ka ci. Na san yanzu ka makara, shi yasa ba za ka ci ba. Na gode, ya faɗa a taƙaice. Afra ce ta je ta ɗauko after dress ta ɗora a kan riga da wandon da suke jikinta. Wayanta ta ɗauko tare da jakanta. Daddy, mu je ko? Fita suka yi gaba ɗayansu, Mommy tana riƙe da jakar laptop ɗin Daddy, Amra tana riƙe da Nurain. Amra, Afra da Nurain ne suka shiga bayan motar. Annur kuma ya shiga gaba. Daddy ne ya shiga gaba, Mommy ta bashi jakar shi, sannan ta ce masa, Allah ya kiyaye hanya mijina, uban ‘ya'yana. Allah ya kare min kai, ya tsare min kai, ya baka dukkan abin da ka je nema na halak. Allah ya raba ka da sharrin masu sharri, ya haɗa ka da alkhairin sa a duk inda kake. Amin, ya faɗa a taƙaice. Ina son ka mijina, Allah ya kiyaye min kai. My kids, a yi karatu sosai, banda wasa, ku kula min da kanku sosai, kun ji? Ina nan gida ina jiran dawowarku, zan shirya muku haɗaɗɗen abinci. Allah ya muku albarka, ya ba ku ilimi mai amfani, ya raba ku da sharrin ƙawaye da na zamani. Amin, suka ce a tare. Afra hawayen da ya zubo mata ta ɗan goge, sannan ta ce, Bye Mom, insha Allahu, addu'arki ba za ta taɓa tashi a banza a kanmu ba. Allah ya saka muku da alkhairi. Amin, ku je kar ku makara. Amra ce ta ce, Mommy? I love you. Me too, my Amra. Bye. Ya ja motar suka tafi. Kowa a zuciyarsa, banda tunanin Mommy, babu abin da yake. Afra roƙon Allah take, Allah ya bata halaye irin na mominta. Haƙuri, juriya, rashin son tashin hankali, addini, ga kyau da biyayyar aure. Annur aka fara saukewa a St. Louis International, sannan aka sauke Amra da Nurain a Intercontinental, sannan aka sauke Afra a Skyline University. Thank you, Daddy, sai ka dawo. No, ba ni zan zo na ɗauke ki ba. Idan kin gama ki kira driver, amma banda wasa, kin ji? Insha Allahu, Daddy. Allah ya tsare. Amin, Afra. Tana ganin sun fita daga cikin gidan ta koma wayanta ta ɗauko. Mommy kenan. Ta yi plugging a caji sannan ta hau sama. Bedroom ɗin Afra ta fara shiga, ta tarar da shi a gyare tsaf. Toilet ɗinta ta shiga, nan ma a gyare. Fita ta shiga na Amra, nan ma tararwa ta Afra ta gyara shi tas. Nata ta shiga ta gyara, sannan ta shiga na oganta. Nan ma ta gyara shi ta yi tsaf, ta saka turaren wuta. Ta fito ta gyara falon sannan ta saka ƙira'ar Sudais ta rage volume. Downstairs ta sauko, ta shiga bedroom ɗin Nurain, ba laifi, ba dauɗa sosai. Haka ta kakkaɓe gadon ta gyara ta wanke masa toilet, ta shiga na Annur. Wani bashi ta ji ya doki hancinta, saboda Annur ƙazami ne, kuma ya ɗan fara shiga takarar zama saurayi tunda yana SS3. Gyara masa ta yi, duk ya zuzzubo da kayan kan bed ɗin, haɗa masa kayan wankinsa ta yi, waje ɗaya ta fito da su, ta gyara masa ɗakin tas, ta tattare masa takaddunsa ta saka a loka ta fito, ta gyara falon ƙasa, ta saka turaren wuta. Wayanta ta ɗauko ta yi dialing number mai wankin su, ta ce ya zo ya ɗauki kayan wankin Annur. Ba daɗewa sai gashi ya aiko a karɓa. Falo ta dawo ta zauna ta kunna Africa TV tana kallon wa'azi, tana cin pepper soup ɗin da ta yi.
Office. Yana yin parking ma'aikatan suka fara gaishe shi. Amsa musu yake cikin fara'a har ya ƙaraso office ɗinsa. Tulin takardu ya tarar akan table ɗin shi. Ɗauka ya fara dubawa ɗaya bayan ɗaya. Yunwa ya ji ya fara ji, ya ɗauko basket ɗin abincinsa. Plate ya ɗauko ya buɗe, pepper soup ɗin da yake zuba, ƙamshi ya fara zubawa. Knocking ya ji ana yi, "Yes," ya faɗa. Buɗewa tai a hankali, wata kyakkyawar budurwa ce, fuskan nan tata ta ji bleaching, ga kuma makeup da ta sha, ta saka eyelashes, ta yi kyau sosai, ta samu wasu matsatstsun riga da skirt na atamfa. Sorry, ta saka wasu matsatstsun riga da skirt na atamfa. Ta yafa wani ɗan ƙaramin mayafi wanda da shi da babu duk ɗaya. Ƙarasowa ta yi a hankali ta samu waje ta zauna, ta ajiye basket ɗin da yake hannunta. "Baby, shine ka shigo ko ka kira ni ko?" Ki yi haƙuri beauty na, tarar da aiki ne da yawa amma a yi min afuwa. Zan maka afuwa amma sai ka min abu ɗaya. Ina jinki. Me kike so na yi miki? So nake ka ajiye wannan abincin ka karɓi wannan wanda na kawo maka, ka san na fi ta son ka. Wannan ne kawai zai sa ki wuce? Eh, to an gama. Waya ya danna ya kira reception, ya ce a zo a ɗauki abincin. Sai da ta ga ya bayar sannan ta tashi ta je ta saka lock a ƙofan ta dawo. Ta zuba abincin a plate. Zaunawa ta akan table ɗin da yake gaban shi. Ta matsar da takardun wajen. Abincin ta fara ɗiba a spoon tana saka masa a bakinsa. A haka sai da ta ciyar da shi abincin gaba ɗaya. Kallon shi ta ɗanyi, ta yi fari da idonta. Ka ƙoshi ko baby? Ko na ƙara maka? Na ƙoshi sweetheart. Sorry, na ƙoshi sweetheart. Ai in dai ke ce kika bani abu, ko menene dole na ƙoshi. Murmushi tai mai kashe zuciya. That's why nake masifar son ka. Affan, I love you. Me too, my Zuli. Zan koma office ɗina, but idan mun tashi ina son ka kai ni ne shopping, sannan mu wuce ka rage min ita ta taru da yawa kaji. Kar ki damu, ni ma ina son na ji wannan ɗumin, kusan 4 days ban ji ba. Okay baby, bari na koma. Mommy. Tana ganin 12 yayi ta tashi ta shiga kicin. Haɗaɗɗiyar white rice ta musu, ta saka peas da carrot a ciki, sai ta yi musu stew da ta ji naman kaza, ta haɗa musu coleslaw, ya ji ƙwai da mayonnaise. Ta kai kan dining ta ajiye, alola ta je ta yi tare da ta da sallanta. Tana idar da sallan, bacci ya ɗauke ta akan dadduman da take kai. Ihun Amra ne ya farkar da ita daga baccin da take. "Mommy, mommy." "Na'am Amra." "Ina sama. Ina Nurain?" Shigowa yana kuka. "Mommy, ba daddy ne ya ƙi zuwa ɗaukan mu ba, yau sai a motar school aka kawo mu. Friends ina suna ta min dariya." Sorry baby na, ka yi haƙuri, yi shiru kaji? Uzuri ne ya riƙe daddy kaji? Wayan ta ɗauko ta fara dialing number ogan nata, amma user busy. Sai da ta yi masa kira ya kai 10 yana katse mata. Hawaye ne ya gangaro mata a idonta, ta share don kar yaran su gani. To masu sauraro na, zan dakata a nan. A littafi na gaba idan Allah ya yarda, zan ɗora muku daga inda na tsaya. Taku har kullum Hasnat, Maman Iman da Aiman. Na gode sosai. Kar ku manta, idan wannan ne karonki na farko na zuwa wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zuwan labari da zarar mun ɗora. Ku yi haƙuri, kar ku gaji, ku yi mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Ina fatan za ku karɓi wannan labari. Kamar yadda na faɗa muku, labarin zargina ake yi, labari ne mai ɗauke da cin amana. Cin amana, cheating, tausayi, soyayya tsakanin uwa da ‘'ya'yanta da kuma ‘'yan uwan juna. Ina fatan za ku yi haƙuri ku bi mu har mu sauke shi. Na gode sosai.